Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da zuwa sabon shirinmu na Duniyar Fasaha. A shirinmu na yau zan nuna muku wani sabon abu da WhatsApp ɗin mai zo da shi idan ka yi updating ɗin shi. So yawancin mutane ba su san da wannan abun ba, shi yasa na ga ya dace in yi bidiyo akan shi domin na nuna mutane kuma na koya musu. Idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani zafafa irin waɗannan su wuce ku. So menene wannan abin da ya zo da shi? Shi dai WhatsApp in ka yi updating ɗin shi sabo, ya zo da wata dama guda ɗaya. Farko, idan baka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka ba, ka je Google Play Store ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka. Idan kuka duba za ku ga WhatsApp ɗina na yi updating ɗin shi, baya buƙatar updating. Idan ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka, sai ka shiga cikin shi. So wannan shine cikin WhatsApp ɗina. Ka je ga ɗigo-ɗigo can sama hannun dama, ka taɓa wajen. Ga setting, ka shiga. Ga storage and data daga ƙasa-ƙasa, ka shiga wajen. So daga sama ga manage storage. So wannan manage storage shine abin da zan yi magana akan shi. Don haka sai ka taɓa wajen manage storage. So abin da yake yi a nan shine duk wani file, abin da ake nufi da file, hoto ko bidiyo ko kuma voice ko kuma document da aka tura maka a group ko a chatting. So duk wani chatting in an turo maka wa'annan abubuwan, zaka iya goge su lokaci ɗaya ba tare da ka je cikin gallery ɗinka ko cikin file manager ɗinka ka lalubo su ɗaya bayan ɗaya ka goge ba. So a lokaci ɗaya zaka iya ka goge duka file ɗin da yake a chatting ɗinka. Idan ka duba za ku ga nan duk chatting da na yi ne a WhatsApp. So idan ina so in goge file, misali na wannan group ɗin rayuwa ce, sai na shiga. So waɗannan duk voice ɗin da aka yi ne a wannan group ɗin. Lokaci ɗaya in ina so zan goge voice ɗin nan gaba ɗayansa. So ba su da hotuna a group ɗin nan, ba su da bidiyo, misali na baku. Daga sama ga select all nan, sai ka taɓa cikin box ɗin. So kun ga duka kayi selecting ɗinsu. Saman wannan box ɗin ga alamar deleting nan. So idan ka taɓa delete, idan ka taɓa zai baka damar ko deleting ko cancel, sai kai delete. So gashi nan yana yin deleting. Duka waɗannan abubuwan ya goge mun su. Na samu free na wayata na wajen 2.5 MB. Ina fata kun gane. So wannan shine abin da aka ƙara idan ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani abu baka gane ba, ku yi mun magana a comment section. Mu kuma insha Allah muna nan za mu ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima.